Me ya faru? Babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Kallona take yi ƙuri kamar ba za ta yi magana ba. Sai kuma ta fashe da wani mahaukacin kuka ta fara girgiza tana yunƙurin fitowa ta kama ni, sai dai kuma ta kasa. Gidan ne ya hau girgiza, kaya suka dinga faɗowa suna fashewa. Wani haske ne ya fitar burtu ta baya na fit haka ya daki madubin. Sai ya koma cikin kwalbar da ya fito, wato wacce na matsa ruwan lemon tsamin a ciki. Da sauri na je na ɗauki murfin na rufe shi kamar yacce malam ya ce in yi. Tsit gidan ya ban sake jin ko da ƙarar faɗowar ganye ba. Fita ne daga ɗakin na koma nawa ina ta hamdala a zuciyata. Ganin ko ina ya yi fata-fata. Hatta TV ta faɗo, kujerun falon kamar an yi yaƙi a ciki. Ɗakin nawa ma a birkice yake. Gado ya dawo tsakiyar ɗaki. Turawa ne da bismillah kawai idona ya sauka akan wata ƙaramar jaka. Janyo ta ne na buɗe, da yake gidan da hasken wutar lantarki komai kamar rana yake faruwa. Arba ne da bindiga pistol ƙarama an naɗe cikin akwatin. Tunda nake ban taɓa ganin bindiga ba sai dai a fim ko a hannun polis in hange ta. Yau sai ga ta a hannuna. Salati ne na ture jakar daga gabana. Tunani kala-kala babu wanda ban yi ba. A wannan lokacin sai jin kiran sallah ne na farko. Na matsi gari ya waye malam ya zo in ji miye zai ce. Aka yi sallar asuba, ne sallah ban tashi a gurin ba na ji bugun ƙofa. Da sauri na je na buɗe wa malam ya shigo, ko gaisawa ba mu yi ba sai ga sallamar Adam bawan Allah shi ma ya zo. Gaishe su ne sannan malam ya ce min, to an samu wata kafar kamawa? Kin ga wani abu? Na ce eh, na ganta. Malam ya ce to alhamdulillahi, me ya faru? Na ce a'a, gaskiya tunda ba wai ta bani labarin abin da ya faru ba ne, kawai dai na ba su labarin yacce komai ya faru. Murmushi malam yayi ya ce alhamdulillahi mun yi nasara. Ai mun yi mai wuyar Safiyatu. Ya shiga ɗakin sai gashi da kwalbar nan a hannunsa. Bindigar na ɗauko na kawo musu inda su ma suka yi ta mamaki, barin ma Adam da ya kasa rufe bakinsa. Malam ne ya gyaran murya ya ce, muna gode wa Allah da ya ba mu nasarar kama wannan shaiɗaniyar aljana, wacce take yin fatalwa da ruhin wata baiwarsa. Aiki ya ƙare ya zama saura kuma babu mai karsashi sai ke, kuma na san za ki iya. Ko yanzu na jinjina wa jarumtarki. Kin yi ƙoƙari sosai. Na daɗe ban ga jarumar mata irin ki ba. Sai abu na gaba, ina son a cikin makircin ku na mata ki ribato mijinki zuwa gare ki. Sauran duk bayanin a bakinsa zai fito insha Allahu. Suka yi min sallama suka tafi suka bar ni da tunanin yacce zan sa Salis zuwa Abuja babu shiri. Kujeru na fara gyarawa sai ga wayata a ƙarƙashi. Cikin murna na ɗauke ta na sa a caji saboda da ita ne zan yi shirina na gaba. Adam ya kira Salis domin faɗa masa halin da ake ciki, sai dai bai ɗauka ba. Ya sake gwadawa washegari tana fara ringin ya ji ya katse shi. Haushi ne ya kama shi ya girgiza kai ya ce ka yi da ɗan halak. Bai sake neman sa ba amma bai faɗa wa Bilkisu ba. Salis duk a tunaninsa Safiya ce take son magana da shi a wayar Adam. To fatansa kawai ta ji sauƙi ya ɗauke ta su ware. Shi baya son matsala ko yanyana maganar abin da ya riga ya wuce. Bai san ma me zai faɗa mata ba idan ya ɗaga. Jifanta don ya ji ta ƙaro wulaƙanci, har da kiransa maƙaryaci mahaukaci. Duk zai yi maganin ƙananan iskancin da aljanun da suke buɗe mata ido. Bai yi yunƙurin kiran Adam ba sai bayan kwana 5. Ya gama uzurinsa kamar kullum da daddare sannan ya kira lambar Adam. Bai ɗaga ba sai da ya kira sau uku, ya ga dai ba zai ɗauka ba sai ya rubuta masa ƙaramin saƙon ba da haƙuri a zuwan aiki ne ya hana shi amsa wayarsa da Safiya ta kira kwanakin baya. Adam ya karanta saƙon bai yi fushi ba ya danna kiran Salis. Da sauri ya ɗauka inda suka caccaki juna kamar yadda suka saba. Sai dai ko alama Adam bai yi maganar Safiya ba. Salis ya ce ina patient ɗin naku, da fatan ta warware ba sauran matsala ko? Adam ya ce abin da na kira in faɗa maka kenan a kwanaki ka ƙi ɗagawa. Safiya dai sai wayar gari muka yi ba ta nan. Mun shiga tashin hankali sosai, ashe ashe gidanta ta koma. Hankalinmu ya kwanta da muka same ta a can. Abin da ba mu ji daɗi ba kawai da ta ce wai ba ta sakewa a gidanmu. Mu yi haƙuri ta ga kamar tana takura mana. Shi ne ta tafi. Kuma mun same ta a bayan gidan cikin wata mota duk ta yanke hannu garin fasa gilas ɗin. Don wallahi Bilkisu tsoronta ne ya kama ta, sai da ta ɓuya a bayana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Salisu yake furtawa. Dariya ce ta kama Adam ya ƙunshe ta. Ƙumshe ta yi kar ya ɓata wa Safiya shirin da ta kira shi ta tsara masa tare da neman taimakonsa a kan zargo wuyan Salis. Salis ya ce haba Adam, kuma sai ku bar ta.
Wallahi ba a hayyacinta take ba. Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada wannan yarinyar ta dage sai ta haukatar min da mata. Wallahi Maryam, sanin ki masifa ce a rayuwata. Kuka ya fara sai ka ce mace. Adam ya ce, "Sorry abokina. Mafita ɗaya ce ka dawo, saboda har ga Allah ni ba zan sake shiga sabgar Safiya ba. Saboda baka ga yacce take neman zuba min fitsara ba. Amma wai dan Allah wace ce wannan Maryam ɗin da kake ta faɗa ne?" Salis ya ce, "Maryam ƙaddara ta ce Adam. Kuma kuskure na ne, ba zan yi maganar ta da kowa ba tunda Allah ya rufa min asiri. Kai ma na san ba za ka rasa naka sirrin da baka so kowa ya ji ba. To ni nawa ita ce. Don haka ka yi haƙuri, ba zan iya faɗa maka ba." Adam ya ce, "Ba damuwa, na fahimta abokina. To yanzu yaushe za ka shigo?" Salis ya ce, "Ai dole in zo in fitar da masoyiyata daga tarkon da ta sake jefa kanta." Adam ya ce, "Ka kira ta a waya. Da muka je mun ganta tana chatting da wayarsa, kuma yau ma ta kira Bilkisu da safe." Salis ya ce, "To shi kenan, na gode, sai na zo." Suka yi sallama. Salis ya dafe kansa gaba ɗaya, baya jin daɗin komai. Yana son kiran Safiya amma tsoro yake ji. Kada a maimaita 'yar gidan jiya. Daga ƙarshe dai ya yanke gara ya kira ta da safe ido na ganin ido, wato video call. Sai dai a daren ya fuskanci mummunan mafarki. Ganin sa ya wai hadari ya haɗu, ana ruwan wuta, jama'ar gari ana ta guje-gujen ceton rai. Gidaje suna ta rugujewa, gudu yake iyakar ƙarfinsa. Amma da ya cire ƙafarsa sai wuta ta cinye gurin, kuma ya rasa inda zai tsira. Cikin sa'a ya samu ƙofa, ya ga mutane suna ta shiga. Gashi ana ƙoƙarin rufe ta, ya dage da falfala gudu yana ihun kada a rufe. Amma yana zuwa ana rufewa girrif. Ihu ya sa ya sake ɗebawa a guje tare da wasu mutane masu ihun bala'i. Duk sun cika masa kunne da gwanjinsu. Suka sake nufar wata ƙofar, ita ma an kusan rufe ta. Salis ya falle da matsanancin gudu. Allah ya taimake shi yana shiga ana rufe ta. Yana jiyo gunjin mutanen bayansa da ba su shigo ba. Ya bi mutanen ciki da kallo, a natse suke kuma da alamar sun tsira. A firgice ya farka duk da AC da yake aiki, amma ya haɗa gumi kashirɓan. Salati yayi ya tashi a tsorace, ya rasa me wannan mafarkin yake nufi. Alwala yayi sallar raka'a biyu. Ya yi ta kwarara addu'ar Allah ya sa ko meye ya zame masa alkhairi. Ya tseratar da shi kamar yacce ya tsira a mafarkinsa. Idonsa ya soye babu alamar barci, duk da tsakiyar dare ne. Agogo ya kalla, ƙarfe 2:40. Kasa haƙura ya kira lambar Safiya amma video call. Safiya da murna ta na kira Hajiya ta muka sha hira. Tana tsokana ta mun manta da su har da kashe waya muka yi. Ba a samu na. Ni dai dariya ne saboda wannan abu ya fi gaban in faɗa mata a waya. Mun yi magana da yarana har da abbana da kuma ƙanwata. Na kira Hajiya Salis na gaishe ta. Daga nan na kira Bilkisu na faɗa mata abin da na tsara. Dariya ta yi sosai inda ta ce komai ya yi, insha Allahu za su bani haɗin kai. Mijinta na kira Adam ya jinjina kafin ya yi dariya ya ce, "Malam ya yi gaskiya da ya ce, mata kuna da makirci kala-kala." 100% ya bani goyon bayansa. Amma fa ya ce idan na sa wa mijina hawan jini babu ruwansa. Dariya ne na ce, "Ni ba gashi ya kwazara ni ba." Dariya ya kashe wayarsa. Wayata a kunne ina sauraron kiran masoyi a koda yaushe. Kwatsam cikin tsakar dare na idar da sallar ƙiyamul laili na ga ya kira ni video call. Ban ɗauka ba sai na fara shiri na. Bindigar na ɗauko na cire hijabina na birkita tsefaffen kaina. Rigata na cire da sauri na ɗauko wata farar riga ta iya gwiwa na saka ta. Zoɓo na ɗauko a firij na juye shi a jikin farar rigata. Na samu kwallina na goga shi a idona na dame shi da hannuna. Na zauna a tsakiyar gadon. A lokacin har ta yanke ya sake kira. Ɗauka ne na dumɓure fuskata ta cika sikirin ɗin wayar na zazzare idona. Na washe baki cikin muryar raɗa-raɗa na ƙaryar da wuya na fara magana. "Barka da dare masoyi. Ya aiki, ya soyayyata? Da fatan baka kula mata ba. Ka san alƙawari ne sai na kashe wacce ta zama barazana a tarayyarmu." La haula wala quwwata illa billahi. Safiya, me zan gani? Kin gani, kin ga abin da taurin kanki ya ja miki ko? Yanzu me ya same ki Safiya? Ta ina zan fara? Kuka ya saka. Ni kuma na fara ƙyalƙyala dariya ina dilalar da yawu na ce, "Baby na, ka zo in baka wannan." Na zaro bindigar na miƙa masa ina cewa, "Karɓi, karɓi masoyi." Salati ya ɗauka jikinsa ya hau karkarwa. Cikin maganar raɗa na ce, "Au ba za ka karɓa ba, to bari in ba wa Safiyarka ajiyar bullet guda ɗaya a kanta." Na saita kaina da bindigar ina ƙyalƙyala dariya. Ihu Salis ya sa ya fara guje-guje a cikin ɗakin. "Ki ajiye, ki ajiye." Kaina na girgiza na ƙwalla ma Magana da ƙarfi. Ni ba zan ajiye ba sai dai ka karɓa. Cewa ya to ba ni nan, miƙo min. Miƙo masa ne ina wani girgiɗa kai gefe ɗaya, yawu yana zubar min a rigata. Ajiye bindigar ne na ɓata rai na ɗaure fuska kamar ba ni ce na gama gaggashe baki yanzu ba. Ina ganin tashin hankali ƙarara a fuskar Salis, sai dai ko kaɗan bai bani tausayi ba. Wayar ya kifar da ƙafata ta kalli ƙasa. Na fara ɗirka ihun kiran "Baby, baby, baby na." Ina jin magiyar Salis da kiraye-kirayensa, amma ban ɗauka ba. Sai da na ji ya kashe don kansa sannan na ɗauki wayar. Madubi na kalla, ƙirjina ne ya buga dum, ni kaina na ba wa kaina tsoro. Allah sarki masoyi. A guje na shige bargo na kwanta ina dariyar kukan Salis. A wannan dare Salis bai rintsa ba. Ai kuwa gari na wayewa ya je gun aikinsa ya ɗauki excuse ya fara shirin dawowa, saboda a jirgi zai dawo ba shi da ƙarfin yin driving. Faɗar tashin hankalin da yake ciki ma ɓata baki ne. Ban yi zaton ganin masoyi washegari da safe ba, sai ƙarar buɗe gida kawai na ji. Na leƙa ta taga na gan shi a tsorace ya tsaya yana karewa gidan kallo. A lokacin na gama shara da mopping ina shirin komawa barci, saboda na sha shayi mai kauri sai na tashi zan yi abincin rana na huta kenan. A guje na je na ɗauko bindigar nan na sa ta a aljihun doguwar rigar atamfar da ke jikina. Cikin sanda na fito ina waige-waige, ni a dole zautacciya. Nutsuwa ne ganin ban ga Salis ya shigo ba. To ko dai juyawa ya yi. Kicin na bi ina sanda na leƙa shi. Sai yanzu ya shiga falon ta ƙofar gaba, ai kuwa da sauri na bi bayansa. Salis sallama ya a hankali duk hankalinsa a tashe. Duk ya firgice. Zuciyarsa bugun tara-tara take yi. Sam bata san masoyiyarsa a wannan mugun yanayin da ya ganta a waya jiya ba. Bai yi tsammani na ba. Na tafi da gudu na ɗale bayansa na shaƙe masa wuya ina ƙyalƙyala dariya. Na dashe murya na fara magana. Sannu da zuwa masoyina, na yi kewarka, ha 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 ha. Na kwashe da dariya. Jin Salis ya sa ƙarfi yana ƙoƙarin ƙwatar kansa. Juyi yake yi, ni kuma na sake samun damar hawa bayansa sosai, kamar ya goya ni. Ga fuskata a saitin kunnensa. Na riƙe shi katamau. Duk da ban yi zaton ba zai iya ƙwacewa ba, amma da yake ya sadakar aljanu ne a jikina, sai ya kasa ƙwacewa. Sai ma karkarwa da jikinsa ya ɗauka. Salis ya ta ‘yan maza ya wulƙito ni gabansa ya hankaɗa ni ya fara tarin shaƙar da na yi masa. Duk da na ji faɗuwar haka na miƙe na nufo shi ina wata mahaukaciyar dariyar da bai san dama na iya ta ba. Baya yake ja, da alama so yake ya gudu. Tsayawa ne ina murmushi. Na buɗe murya sosai na ce, "My Salis, yau ni kake gujewa? Ina soyayya ta, ina shauƙina, ina ka kai sha'awar da kake yi min a baya?" A fusace Salis ya ce, "To masu saurare."